Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau za mu nuna muku wasu hanyoyi guda uku masu matuƙar waɗannan hanyoyi za mu nuna muku su ne don ku san akwai su, ba wai babu su ba. Hanya ta farko, za mu nuna muku yadda ake ɓoye lambar waya, bi ma'ana za ka kira mutum da lambar wayarka kawai sai ya ga private number ko unknown number. Amma wannan hanya ta farko za mu nuna muku ita don Allah kada ku ci zalin wani ko kuma ku yi wa wani wani abu, bi ma'ana sharri ko wani abu da daban. Hanya ta biyu, za mu nuna muku yadda idan an kira ka da wannan ɓoyayyen lambar yadda za ka gano mutum cikin sauƙi. Kowa ya kira ka da ɓoyayyen lamba, da zarar ka yi amfani da wannan hanya ta biyun za ka gano shi cikin sauƙi. Hanya ta uku kuma, za ka ga wani lokaci wani yana yawan yi ma flashing, ko kuma mutum ya samu lambar ka a wani waje ya ringa takura ma da kira, ko kuma haka dai ya ringa ma wasu abubuwa da ba su dace ba. To wannan hanya ta uku ita ce yadda za ka yi blocking ɗin lambar mutum ko wane ne. Idan kai block ɗin shi, ba yanda za a iya kira ka da wannan lamba, sai dai ya nemi wata lamba ya kira. Kuma da zarar ya nemi wata ma ya kira ka, za ka iya yin blocking ɗinta ita ma, ba zai same ka ba. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, muna roƙon ka dan Allah da ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan wannan bidiyon ya burge ka, za ka iya danna mana like, ka danna share, WhatsApp ne, Facebook ne, Instagram ne da dai sauransu, domin 'yan uwa da abokan arziki su amfana da wannan bidiyo namu.
Assalamu alaikum, barkan gaba da kasancewa da manhajar mu da take kan YouTube mai suna Yusuf KNTV domin faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma ƙayatarwa. Kada ku manta ku danna mana subscribe, ku danna mana yadda za mu ringa sanar da ku shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Za mu fara nuna muku yadda za ka ɓoye lambar wayarka. Da farko abin da za ka yi idan kana so ka ɓoye da lambobi, sai ka zo wajen contacts ɗinka kamar haka. Bayan ka zo ka shiga nan, sai ka zo ka danna #31#. To bi ma'ana wane layi ne kake so ka ɓoye lambar tashi, MTN ne ko kuma Glo ne ko Airtel ne ko Etisalat ne? Kowanne sai ka zo ka danna. Idan SIM 1 ne zaka iya danna, idan SIM 2 ne zaka iya danna. To mu yanzu bari mu ɓoye na SIM 1, sai mu nuna muku kuma yadda zaka cire idan ka ɓoye. Sai ka zo ka danna wajen layin ka. Bayan ka danna a nan, kun ga ya rubuto mana "Outgoing caller ID service has been disabled" ko? To bi ma'ana yanzu mun riga mun ɓoye lambar mu ganta. Idan kuma kana so ka cire, sai ka fita daga nan. Ga wani waje nan inda 'yan ukun nan suke, sai ka zo ka danna shi. Bayan ka danna, sai ka zo ka shiga settings. Bayan ka shiga settings, ga wani waje nan inda aka rubuta calling account, sai ka shige shi. Bayan ka shiga, a SIM 1 mun ɓoye MTN, sai ka zo ka danna kan ga wani waje nan inda aka rubuta additional settings, sai ka danna shi. Bayan ka danna inda additional settings ɗin nan yake, sai ka jira shi kaɗan ya buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, ga wani waje nan inda aka rubuta caller ID. Bayan ka shiga, kun ga a nan ya sa mana show number. To mun riga mun ɓoye number mu. Sai na biyu ya sa mana hide number. Sai na uku kuma network, inda network default ne yake, zai ɗan yi updating kaɗan ya buɗe ma. To yanzu duk wanda ka kira ba zai riga unknown lamba ba ko kuma private. Sai kuma hanya ta biyu wadda ba da lamba za ka ɓoye lambar taka ba, ta setting za ka shiga ka ɓoye. Idan ka shiga wajen contact ɗin naka again, sai ka zo ka danna wajen yan ukun nan. Bayan ka danna, sai ka danna settings again. Wani waje na inda aka rubuta calling account. To a wata wayar a nan za ku ga an sa caller ID direct, wata kuma za ku ga an sa more, ko kuma sai ku zo ku shiga wajen caller ID din again. Bayan ka shiga, sai ka zaɓi layin da za ka sa. Bari mu gwada muku yanzu a Airtel. Sai ka zo ka shiga, gashi nan voice mail, ka rabu da shi, fix dialing numbers, forwarding, call barring, sai additional setting nan. Bayan ka shige shi, sai ka jira shi kaɗan ya ɗan yi reading ya buɗe ma. Bayan ya gama, ga wani wajen inda aka rubuta caller ID, sai ka zo ka shige shi. Bayan ka shiga, idan kana son ka ɓoye lambar ka ne ta sa ma private number ko unknown number, sai ka zo ka danna inda aka sa hide number ɗin. Idan ya updating settings ya gama, to yanzu duk wanda ka kira da lambar Zain ɗinka zai ganta a ɓoye.
Sai ka zo kuma idan kana so ka cire, sai ka shiga network default ɗin nan. Bayan ka shiga haka, ya ɗan update, shikenan. Yanzu duk wanda ka kira shi ba zai ga wannan lambar taka a ɓoye ba. Sai kuma abu na biyu, idan yadda za ka gano wannan lambar da aka ɓoye aka kira ka da ita, sai ka zo ka danna inda contacts ɗinka yake again. Bayan ka danna kamar haka, sai ka danna *#30#. To a nan duk wanda ya kira ka da private number, ɓoyayyen lamba dai misali, ko unknown lamba ko private number dai ta zo, sai ka zo ka zaɓi layin da aka kira ka da shi. Bi ma'ana, idan mutum lambar layin ka yake da shi ta SIM 1 ya kira ka da ɓoyayyen lamba, to a SIM 1 za ka danna kamar haka. Kana dannawa zai ɗan yi, sai ya watso ma "Incoming caller ID service has been enabled." To bi ma'ana yanzu ni kun ga ba wanda ya kira ni da ɓoyayyen lamba, shi yasa suka nuna min haka. Amma da wani ya kira ni da ɓoyayyen lamba, zan ga lambar shi a ƙasan nan wajen an zayyano min har da sunan shi. To duk wanda ya kira ku, za ku sa ku gano shi ko wane ne. Sai kuma hanya ta uku, yadda za mu nuna muku yadda za ku sa mutum a blacklist ne. Akwai contacts, bi ma'ana wannan kenan, inda wannan contacts ɗin naka yake wannan, sai ka danna shi. Bayan ka danna, sai ka jira shi kaɗan ya buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, a nan wajen za ku ga wasu 'yan zane ƙwaya uku ga, sai ka danna su. Bayan ka danna su kamar haka, sai ka jira su buɗe. To a nan zai kawo, ya kawo ma sunayen Gmail ɗinka ga su nan kala kala, da kuma phone number da MTN, Airtel. Sai settings, sai ka zo ka shiga inda settings ɗin nan yake. Bayan ka shiga inda settings yake, sai ka jawo zuwa ƙasa, za ka ga wani waje inda aka rubuta block number, sai ka danna shi. Bayan ka danna inda aka rubuta block number ɗin nan, sai ka zo ka danna add. To bi ma'ana a nan add from contact, sai ka danna inda add ɗin nan yake. To yanzu lambobi nawa za ka sa a blacklist? Sai ka zo ka zaɓe su, ga su nan lambobinmu da yawa. To mu yanzu bari mu ɗan zaɓi wasu mu nuna muku su. Sai ka danna wannan, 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 sai ka zo ka danna OK. Bayan ka danna, a nan kun ga kowace lamba ta riga ta fito a nan, an ce mata blacklist management. To duk wanda ka ɓoye lambar shi a nan ba zai taɓa samun kiran ka ba. Daga ya shiga ya yi ƙoƙarin kiran ka, zai ga busy kawai, ko kuma daga ya tafi a yanke wannan lamba tashi. To yanzu waɗannan lambobin da aka sa a blacklist, idan kuma kana so ka cire mutum, sai ka ƙara komawa wajen yan ukun again. Bayan ka shiga shi, ka shiga settings. Bayan ka shiga settings, sai ka zo wani waje inda aka rubuta block numbers. Bayan ka danna, ga wani kwandon shara nan a nan gefe, tunda lambobi biyar mu muka sa a blacklist. Duk wanda ka danna kwandon shara ta, ka danna delete, gashi na a ƙasa, shikenan kun ga ta fita. To in yanzu in ya kira ka, zai same ka. Haka za ku yi ta yi ku ringa cire mutanen da kuka sa a blacklist. Idan kuma haka za ku yi ta yi ku cire mutanen da kuka sa a blacklist. Idan kuma ba kwa son ku cire su ne, za ku iya barin su ba sai kun yi delete ba. Wannan ita ce hanyar daman hanyoyin da za mu nuna muku. Shine ƙarshen bidiyon namu. Idan wannan bidiyo ya burge ka, dan Allah za ka iya yi mana comment a ƙasan bidiyon inda za mu nuna muku guda uku. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Idan wannan bidiyo ya burge ka, dan Allah za ka iya yi mana comment a ƙasan bidiyon. Za ku gani waje inda ake comment, za ku iya mana wasu tambayoyi, bi ma'ana ko da kuna son wata hanyar da kuka kasa magance ta, za ku iya yin tambaya a farkon comment. Insha Allahu mu kuma za mu duba mu ba ku amsar ta. Idan ma bidiyo ne za mu muku, za mu iya yi muku wannan bidiyo mu sa muku a cikin channel ku kalla ku gyara matsalar ku. Mun gode da irin gudunmawar da kuke ba mu 100%.